Mu ce, tashar mu ce, tashar mu ce, tashar mu ce, Hausa TV, tashar mu ce, tashar.
Amincin Allah su tabbata a gare ku, masoya Ƙausen TV madubin zamani. Ni ne naku Nasir Musa Idris, wanda aka fi sani da Albani Agege, shugaban Ƙausen Group, mamallakin tagwayen tashoshi wato Ƙausen TV madubin zamani da kuma Da'awa TV hasken rayuwa. Ina amfani da wannan dama domin in nuna jinjina da kuma godiya a gare ku masoya masu kallo da sauraro wato tashoshin Ƙausen TV da kuma Da'awa TV a faɗin duniya baki ɗaya. Tun a farkon fitowanmu a tun 2021 har zuwa wannan lokaci, ba ƙaramin ƙwarin gwiwa kuka bamu ba sakamakon kallo da wato yabawa da kuma shawarwari da kuke badawa. A cikin shawarwarin da kuke bamu shine har Allah da ikonsa ya sa muka kai wannan lokaci. Zan yi amfani da wannan dama bisa ga allura da kuma ƙwarin gwiwa da kuke bamu in sanar da ku ko in yi mana albishir baki ɗaya kan cewa shirye-shirye waɗanda muke gabatar muku suke ƙayatar da ku da kuma nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku da kuma wa'azantar da ku. Za mu yi amfani da wannan dama domin sanar da ku cewa insha Allahu muna nan kawo muku, za mu kawo muku shirye-shirye waɗanda suka fi na da ƙayatarwa da kuma nishaɗantarwa. Idan kun lura, tun da muka fito kusan tsawon shekara 2 babu wata matsala. To amma muna ƙoƙarin mu yi upgrading kamar yadda kowane tashoshi ko kowane kamfani yake yin upgrading. To shekara 2 kenan ba mu yi upgrading ba, to yanzu muna ƙoƙarin yin upgrading domin in mun fara kawo muku shirye-shirye ba tare da yankewa ba. Saboda haka masoya a faɗin duniya, don ba zan ambaci gari ba, muna godiya kuma a ci gaba da kallo wato Ƙausen TV da Da'awa TV. Duk shawarwari da kuke bamu muna amfani da su. Wanda aka ga ba a yi amfani da shi ba, to wataƙila akwai abin da muka lura cewa ya fi shi, ba wai don ba mu ɗauka ba ne ba.
Ƙausen TV.
A taya mu addu'a, muna roƙon Allah ya kiyaye ya kare Ƙausen TV madubin zamani, Da'awa TV hasken rayuwa. Duk waɗannan tashoshi da kuka gani yin Allah ne ba yin kowa ba, yin Allah ne ba yin Nasir Albani ba. Don haka muna buƙatar addu'o'inku. Mun san cewa duk abin da yake da kyau za a samu challenges. To muna fatan Allah ya kare mu duk sharrin da ke fuskantar mu ya kuma ba mu alkhairai duk inda suke. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.